Yiwuwar mutuwar Dogo Gide kamar yadda ake ta yayatawa a kafafen sadarwa na zamani ya fara ɓulla ne aƙalla kwanaki 3 zuwa 4 da suka gabata a wata asibiti mai zaman kanta da ke a unguwar Mabera a nan Sokoto. To sai dai daga baya an bayyana cewar a wani gida ne daban ba asibiti ba kamar yadda ake ta yayatawa. Majiya kwakwara ta tabbatar wa manema labarai cewa Dogo Gide ya yi jinya ne a cikin Sokoto da taimakon wani jami'in tsaro da ya zuwa yanzu ba a bayyana ba. Ko da yake tuni rahotanni sun bayyana cewar ya shiga hannun hukuma. Na tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya ta Operation Hadarin Daji, Lieutenant Colonel Okechukwu Eze, amma ya ce.
No, I don't have details of that. Maybe you call Defense Media Center.
Ba mu da bayani akan wannan batu, sai dai ka tuntuɓi cibiyar tattara bayanai ta rundunar tsaro ta Najeriya, su suke da cikakken bayani. To sai dai a wurin mazauna ƙananan hukumomin yankin Sokoto ta gabas abin farin ciki ne idan labarin ya tabbata gaskiya.
Wallahi Faruku, in dai haka ne, wallahi daɗin zamu ji da iyaka.
Masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke jihar Sokoto ya ce rashin aikin doka ne ke sa jami'an tsaro hulɗa da 'yan ta'adda.
To tunda muke cikin ƙasa wadda ba mu barin doka ta yi aikinta, wani da wani manya ne suna kusa ga wani, don haka doka ba za a bari ta yi aikinta ba. To za a ci gaba da samun waɗannan abubuwa.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnati ko kuma jami'an tsaro akan wannan batu. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To gwamnatin jihar Kaduna da ke Najeriya ta shirya miƙa ɗaliban Kuriga ga iyayensu bayan da jami'an tsaro suka sanar da ceto su daga hannun 'yan bindiga a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Bayanan da muka samu daga wakilinmu na jihar Kaduna, Aminu Sani Sado, sun ce yanzu haka ɗaliban na kan hanyar su ta isa garin Kuriga tare da rakiyar jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki. Gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ne zai miƙa yaran ga iyayensu a wani ƙwarya-ƙwaryen biki da za a gudanar. 'Yan takara 10 da kotun tsarin mulki ta hana wa tsayawa takara a zaɓen shugabancin ƙasar Chadi da za a yi cikin watan Mayu mai zuwa sun buƙaci a sake yi wa tsarin zaɓen gyara domin samun yardar al'umma. Mai magana da yawun waɗanda aka yi watsi da takararsu, Ahmad Hasaballa Subiyan, ya yi zargin cewa an tantance 'yan takarar ne ta la'akari da ƙabilu da kuma yankunan da suka fito. Ga dai abin da yake cewa.
Le pouvoir de transition nous a écartés les uns après les autres sur
Gwamnatin riƙon ƙwarya ta hana mutane tsayawa takara ne ba tare da wasu dalilai ƙwarara ba. Ka duba gani, daga cikin mutane 10 da aka yi watsi da takararsu, tara sun fito ne daga yankin tsakiyar ƙasar nan. Abu na biyu da muka lura da shi kuwa, takwas daga cikin mutane 10 da aka baiwa damar shiga zaɓen duk 'yan arewacin ƙasar ne, yayin da sauran biyu za su fito daga sauran yankuna. A nan sai ka yanke wa kanka hukunci a game da abin da ake nufi da hakan. Saboda haka muna kira ga jama'a da su ci gaba da jajircewa ta hanyar amfani da duk wata dama da doka ta ba su don hana kama karya a wannan ƙasa. Mu kuwa 'yan takara 10 da aka hana tsayawa takara, muna kira da a sake lale, domin ta haka ne kawai zaɓen zai iya samun kima a idon jama'a. Kazalika muna gargaɗin waɗanda ke ƙoƙarin nuna taurin kai to su sani cewa fa akwai hanyoyi da dama za a iya yin amfani da su domin hana shimfiɗuwar kama karya ta hanyar fakewa da wannan zaɓe.
Ahmad Hasaballa Subiyan, mai magana da yawun waɗanda aka yi watsi da takararsa a Chadi. Ranar 26 ga watan Maris ya kamata sojojin da ke mulki a Mali su miƙa ragamar mulki a hannun zaɓaɓɓiyar gwamnatin dimokuraɗiyya, kamar dai yadda suka ɗauki alkawari a gaban al'ummar ƙasar da kuma sauran ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. To sai dai wannan rana ta biyo kuma ta wuce ba tare da sojojin sun ce uffan dangane da hakan ba. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsarin riƙon ƙwarya na ƙasar Mali ya fara ne a watan Agustan shekara ta 2020, to amma an samu sauye-sauye da kuma ɗage ranakun da ya kamata a gudanar da zaɓuka har sau biyu. Duk da cewa sojojin sun amince da ranar 26 ga watan Maris na shekara ta 2024 a matsayin ranar da za su miƙa ragamar mulki a hannun zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula, amma ranar ta biyo ta wuce ba tare da an yi zaɓen ba, yayin da sojoji ƙarƙashin jagorancin Kanar Assimi Goita suka yi gum da bakinsu dangane da wannan batu. Lura da halin da aka shiga na rashin tabbas ne, wasu jam'iyyun siyasa na adawa da ma waɗanda ke mara wa gwamnati baya suka fitar da sanarwa da a ciki suka nuna shakku dangane da dalilan da suka hana mutunta jadawalin gudanar da zaɓuka kamar yadda aka tsara a ƙasar. A sanarwar da ya fitar, ƙawancen jam'iyyun ya ce Lura da halin da ake ciki a yau, matuƙar dai za a yi amfani da doka, to lallai ana iya cewa Mali ba ta da gwamnati, kuma ya zama wajibi a gaggauta kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da za ta fara aikin dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya.
To a Senegal kuwa an ayyana Basiru Diomaye Faye a matsayin wanda ya lashe zaɓen Senegal a hukumance, inda ya samu kaso 54.28 na ƙuri'un da aka kaɗa, lamarin da ke nuna cewa zaɓen yayi armashi. Ga Shamsiyya Haruna ɗauke da cigaban labarin.
Faye mai shekaru 44, wanda ya ce ya kamata a sauka daga kan irin tsarin siyasar da ake ciki yanzu a ƙasar, na shirin zama shugaban Senegal mafi ƙarancin shekaru a tarihi. Rikicin siyasar da ya haifar da ɗage zaɓen da Macky Sall ya yi ya sanya shakku kan ko za a iya miƙa mulki kafin wa'adin mai ci ya ƙare a hukumance a ranar 2 ga watan Afrilu. Sai dai a halin yanzu da alama miƙa wannan ƙasa wadda ke alfahari da zaman lafiyarta da kuma bin ƙa'idojin tsarin dimokuraɗiyya na iya ba da mamaki a cewar masana. Basiru Faye, wanda bai taɓa riƙe mukami ba, na shirin zama shugaba na biyar a ƙasar da ke yammacin Afirka mai yawan al'umma kusan miliyan 18. Zaben na ranar Lahadi dai ya biyo bayan zaman ɗarɗar na tsawon shekaru 3 da tashe-tashen hankula da suka yi sanadiyar mutuwar mutane, yayin da Senegal ta fada cikin wani irin yanayi na rikicin siyasa a cikin watan Fabrairu, wato lokacin da Macky Sall ya yanke shawarar jinkirta zaɓen shugabancin ƙasar.
Majalisar Wakilan Faransa ta amince da ƙudurin da ke yin Allah wadai da kisan kiyashin da 'yan sandan ƙasar suka yi wa gwamman 'yan Algeria cikin shekarar 1961 lokacin da suke zanga-zangar goyon bayan 'yancin ƙasar ta arewacin Afirka. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Ɗaruruwan 'yan Algeria da ke zanga-zangar goyon bayan 'yancin kan ƙasar ne suka rasa rayukansu a shekarar 1967 baya da 'yan sandan Paris suka buɗe musu wuta a wani yanayi da aka bayyana da kisan kiyashi, lamarin da tun a 2021 shugaba Emmanuel Macron ya amsa laifin ƙasar shi tare da neman afuwar Algeria. Daftarin ƙudurin yin alawadai da wannan kisan kiyashi, wanda jam'iyyar Greens ƙarƙashin jagorancin Sabrina Sabahi ta gabatar gaban majalisar, ya samu goyon bayan 'yan majalisu 67, yayin da wasu 11 kuma suka kalubalance shi. Bayan nasarar da ƙudurin ya samu a zauren majalisar, 'yar majalisa Sabrina ta bayyana nasarar da matakin farko wajen ayyana kisan kiyashin a matsayin laifi mafi muni da 'yan sandan na Faransa suka aikata kan al'ummar Algeria. Yayin gangamin cika shekaru 60 da aikata kisan kiyashin da ya gudana a 2021, Macron da kansa ya amsa cewa tarin masu zanga-zangar da 'yan sandan na Faransa suka kashe a wancan lokaci sun jefa gawarwakinsu a cikin rijiya.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. Yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas ta wargaje bayan da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci dakatar da kai hare-hare, amma Isra'ila ta ci gaba da kai hari a yankin Gaza. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu masu bincike suka gano cewa Isra'ila na amfani da makaman ƙasar Faransa ne wajen kai hare-hare a Gazan. Farfesa Usman Muhammad, masanin siyasar duniya, ya yi mana fashin baki kan dalilin da yasa Isra'ila ke yin gaban kanta a wannan yaƙi.
Isra'ila ita tana ganin tana cin gashin kanta ne. Da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, ai su ba su da shamaki. Dama Amerika ne, to ta raina Amerika, kuma Amerika ta ɗaure mata gindi har ta raina ta. Kana ji Kamala Harris ta ba da wani gargaɗi ma shi Netanyahu da irin wannan dumbalan dumbalan da yake, ya ƙi yadda da duk wani abubuwa na tsagaita wuta da ya fito daga wurinsu. Babu shakka wannan munafincin dodo ne dama zai cime shi, shi yasa ka ga kamar ita Isra'ila ta fi ƙarfin Amerika. Amma wajibi ne ita Amerika ta fito fili ta nuna mata ta fi ƙarfinta. Zai kuma yi wahala tunda su Yahudawan suke juya Amerika da tattalin arzikin Amerika. Saboda haka har da wasu abubuwa dai. To kaga wajibi ne a sani cewa shi Netanyahu yana takama ne da ƙarfi Yahudawa duniya wanda suka ɗaure mata gindi.
Farfesa Usman Muhammad, masanin siyasar duniya a Najeriya. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya koka da yadda mutane akalla miliyan 738 za su fuskanci matsananciyar yunwa a bana sakamakon gazawa wajen samar da abinci da ya fuskanci koma baya da kaso 19 da ke matsayin tan biliyan 1 da miliyan 50 na abinci. Rahoton wanda majalisar ta fitar a jiya Laraba ya koka da cewa idan har aka ci gaba da samun raguwar abinci da ƙasashe ke Ko shakka babu a iya cimma muradin wadata duniya da abinci nan da shekarar 2030 ba zai yiwu ba. Rahoton ya ce yanayin samar da abinci ya ragu da kaso 17 a shekarar 2021 fiye da yadda aka gani a shekarar 2019. Rahoton ya alakanta yaƙin Rasha da Ukraine da kuma hare-haren Isra'ila a Gaza a matsayin wani dalili da ya ta'azzara ƙarancin abincin, kazalika halin da aka shiga a Haiti. Wani bincike ya nuna cewa sama da kaso 20 na matatun man duniya na fuskantar haɗarin daina aiki sakamakon yadda ake ci gaba da samun makamashin da ke maye gurbin man fetur, yayin da matsin lamba kan rage makamashi mai gurɓata muhalli ke ci gaba da ƙaruwa. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Sakamakon nazarin da kamfanin Wood Mackenzie ya yi ya nuna cewa matatun mai a nahiyar Turai da China ne suka fi fuskantar wannan haɗari na daina aiki daga cikin matatu 465 da ya nazari a kansu, lamarin da ke sanya ƙarfin tace gangan ɗanyen mai miliyan 3.900 a cikin haɗari. Wood Mackenzie ya gano haka ne duba da kiyasi da ya yi akan ribar da ake samu da abin da hayaki mai gurɓata muhalli ke cinyewa. Sakamakon binciken ya gano cewa akwai matatun mai na nahiyar Turai guda 11 da suka fi shiga cikin wannan haɗari, baya ga guda 30 da suka rufe suka daina aiki tun a shekarar 2009, a yayin da kusan guda 90 na aiki har yanzu. Wannan hali na daina aiki da waɗannan matatun mai suka shiga ya samo asali ne sakamakon yadda ake samun gogayya daga sabbin matatun mai na zamani a Gabas ta Tsakiya da nahiyar Asiya. Nazarin na Woodmark ya ce ana sa ran rage amfani da man fetur a cikin wannan karnin sakamakon yadda buƙatar sake raguwa ainin, a yayin da ake tsammanin fara jin raɗaɗin nauyin harajin da ake ƙaƙabawa masana'antun da ke fitar da hayaki mai gurɓata muhalli.
Masu sanya idanu kan yadda duniya ke tafiya bisa mizanin lokaci sun yi hasashen cewa nan ba da jimawa ba za a daina ƙirga lokaci da daƙiƙoƙi saboda yadda lokaci ke gudu fiye da kima. Wannan shine karan farko a tarihi da waɗannan ƙwararru ke fitar da makamanciyar sanarwar, suna masu cewa bincike ya tabbatar cewa duniya ta ƙara gudu a yanayin yadda take juyawa. Bayanin ƙwararrun ya ce tuni ma agogon wasu ƙasashen ya rage wasu daƙoƙi da kansa ba tare da an lura ba, don haka babu makawa za a cire sakwanni don daidaituwar lokaci da yadda zamani ya sauya.